Masu kallo da sauraro, bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman, wato overall chairman na wannan babban kasuwa na Garki Model Market, kuma mun je bangarori daban-daban na wannan kasuwa, yanzu kuma ga mu a ɓangaren ciyaman na masu sayar da kaji da dai sauran abubuwa. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan mai girma ciyaman daga bakin sa. Salama.
To, Hajiya. Game da abu ne muka saba can baya. Da idan kana da miliyan 1 ya ishe ka jari, amma yanzu ko an baka miliyan 4, wallahi sai dai ka yi manage. Saboda wannan kaza da kake gani, a lokacin, I'm talking of 5 years ago, not even much, just shekara 5 can baya, miliyan 1 wallahi babban jari ne sosai. Saboda idan ka je kasuwa kauye, Idan ka je kasuwa kauye Jos,
Mota biyu na kaza. Zai maka mota biyu na kaza. Nawa ne kaza din? 116 ne daga Mangu haka muke da kwata.
Yauwa, can Mangu, wallahi kaza za ka saya na 900, na 1000, na 700.
1213.
Wancan na 900 kuma za ka sai 113, ka ci 200, 300 mai kyau, ba ciwon kai. Kudin moto kuma da sauƙi. Amma wallahi yanzu an baka miliyan 4, za ka saya full moto, sai kana tunanin cewa ah, ko ka zuba da kuɗi a wani wuri ne.
Sai ka haɗu da
Sai ka zo an sauka kazan, ka yi lissafi ɗaya bayan ɗaya, kaza kaza ka samu, kaza ne na saya, za ka gan kuɗin wallahi ya cika. Wajen sayarwa kuma shine aiki. Saboda me? Kwastomomin mu da suke siya da yawa ba sa siya da yawa yanzu. Wai sun ce abubuwa ba kaman da ba, kuma ga tsada. Tsada shi ya fi dame mu. Bayan ka siya tsada, joro da zaka ba su su ci kuma wallahi shi kuma wallahi wani layi ne kuma daban. Wata rana na je nan sama zan siya joro, ya ce 15. Na ce a kaza ne zan ba, ba ni zan ci ba. Ya ce a, sai ya ce a idan ni ne zan ci na ruwan shi ko ma kaza ne, 15 ne joro dai. Sai abu ne ya sa na gaya masa, ina tunani ko siya mudu biyu 15 ni kuma na ci 10,000, kuma cire 15 kuɗi abinci. To yanzu kuma 3,000 ya tafi. Kuma in ba ka sayar a ranar kuma washe gari haka za ka saya. Kafin ka sayar za ka ga lissafi ya lalace. Shine babban damuwa mu. Ban da kaza da muna siya tsada, abinci kuma wallahi wallahi tsada ne a gare su. Ba abinci da in ba yanzu da ya soko 1000 naira, 1001 joro, da yana 15, wallahi ba mu isa ba. Sai dai mu je mu nemo dusa, dusa na abuna idan aka nika masara, wancan pieces din, chaff din, sai ne za mu je mu sa, kuma ba su ne suke so ba. Inda sun ci joro za su koshi su yi noyi, amma wancan idan sun ci iya noyi na kwana ɗaya ne za su yi, ba zai yi next day ba, ba zai yi last next day ba. Kuma idan ya yi last next day kuma zai yi kashin sa, kuma bai zai yi noyi da ake so ba. Amma in ya ci joro, gobe kuma zai kara noyi. In yana 1,500 yau, za ka iya sai 17 gobe, saboda ya kara noyi. Ka gan iri canji da aka samu. Mu kuma da muna wana sana'a, wallahi abubuwa da muke yi a da ba mu isa ba. Da idan mun je kasuwa mun dawo haka, za mu siya abinci gida, su taliya, su waye, mu tan saya masan cewa mun dawo kasuwa mun dawo mun fahimci wani abu mu kai a gida.
Rayuwa gaskiya na farko ma tukun game da su kamar ma'aikata, tun daga kan albashi. Da za ka ga a ran kasuwa an kashe gona, za ka ga da ake sayan kaza, wani zai ce guda 20, guda 30, guda 10, guda 5. Ko ƙaramin ma'aikaci za ka ga in dai Asabar ta zo, weekend da Juma'a, ina ƙoƙarin zuwa sayan kamar guda biyu, guda uku. To amma yanzu albashinsa nawa? 30,000 da ko kuma 70,000 da aka ce za a ba da, ba fara ba da ba. Yanzu kana 30,000 ba za ka zo sayan kaza ba, ko albashinka 50,000 ba za ka zo sayan kaza ba. Domin yanzu kin ga manyan zakarin nan, guda ɗaya akwai na 15,000, akwai na 12,000, akwai na 10,000, akwai na 8,000, shine mafi ƙanƙanta. Irin wannan har na 20,000.
Shine wannan.
To albashinka nawa za ka tunkaro maganan kaza? Kin ga babu. Mun samu ragin ciniki sosai, gaskiyar magana akan kasuwanci tsakani da Allah. Duk da ake ganin za sai kaza guda 20, guda 30, har kallon shi muke yi, kai wannan babban mutum ne.
Kwarai da gaske.
Ko ba ka ba? Duka masu hotel hotel da sauransu, su ma duk cinikin su ya ragu. Dalili, inda abin da sauƙi da kuɗi a hannun mutane, za ka ga ko lebar zai iya zuwa siya kaza, ko mai ƙaramin albashin 30,000 zai zo siya, domin kazan da 15 ne, 16, 2000, manya manya, 25 ba ƙaramin zakara ba ne. Amma lokaci guda tun daga cire tallafin nan, gaskiya mutane sun shiga garari. Albashi bai karu ba na kirki gare, tunda ita ɓangaren kaza nama ne wanda na kowa da kowa ne. Har shugaban kasa yana so ya dan taba, har kai talaka kana so ka dan taba, har kowa na so ya dan taba. Haka ne, tunda mai bukukuwa zaka so duk kaza ne. Wani ba cin jan nama, ba layinsa ba ne, amma kaza ce kaman public, ce hanyar ta hada kowa da kowa, ko pieces ne.
Abu yana sai magana kai ke.
Bangare sayarwa da siya kenan muka yi miki. Wannan magana da zai yi yanzu, kamar taimako da muke nemo a gwamnati, ba mu taba samu ba, kuma bai san dalili ba. Mu ne yan kasuwa, ba su zo su same mu ba cewa ne me kuke bukata wannan sana'a naku da za ku samu ci gaba. Idan kun samu ci gaba, shi kuma zai shafe sauran kanana ko masu zuwa saya. Da na taba applying loan a CBN, su ba mu kamar miliyan 50 a lokacin year 2016. Abun ya yi kamar zai yi har a lokacin kuma mun gama lissafin mu, wani ya ce zai yi noma cikin. Saboda idan ki noma masara da sauran ba, to kana da abinci da zaka sayar a kasuwa, kana da abinci da zaka sayar a gidanki, kana da abinci kuma da zaka kawo a kasuwa, kai maka ma ka saya. Tun da ka ba kaza zaka yi lissafi ne ka samu abu ne zaka samu ba. Mun bi mun bi, wallahi ba su ba mu ba. Kuma inda suka ba mu a lokacin, wallahi akwai lokacin jari mu kuma ya kare gaba, ya karya gaba ɗaya, ba mu da jari, sai dai mu je mu saya bashi a gidan gona, mu zo muna rigima da su saboda tsada ne za su sayar. Inda ce kuɗi yana hannun mu, mu kuma za mu yi ciwo da kanmu. Kuma idan mun yi ciwo da kanmu, kamar gwamnati ya zo ya bani kaza miliyan 2 a matsayin kai ga miliyan 5, ka je ka yi noma. Kuma wallahi za mu zo mu yi inspecting idan za ka zo da ke a kasuwa ba, kar ka zo noma kuma ka je ka kai wani wuri. An fi so ka kawo kasuwa, ka gaya mu nawa ne noma da kayi, nawa ne ya kama, kuma nawa za ka sayar ma public. Ai irin wannan in gwamnati ya sa ido, zai gani cewa kuɗin na ya amfana a wurin yan kaji da na basu, saboda sun samu jari, sun je sun yi noma, sun je sun ciwo kaza da kansu. Kaza da za mu je mu siya gona a 4,000 huɗu, idan mun ciwo da kanmu kuma bai zai wuce 35 ba. Ka sai an samu difference of the 500 na. Idan mun zo kasuwa, kai wani yaro ya siya 37 zai sayar, tunda number zai saya, shi kuma ya je ya samu sauƙi. Kafin ka sai kuma zaka ga abun yayi round, an samu sauƙi. Amma wallahi ba su kula da mu ba, kuma abun ya dame mu cewa sai dai mu karanta a jarida mu gwamnati ya kai kuɗi a wuri kaza. Mu da muna asali muna kasuwa, mun grassroots da muna wannan kasuwa ba su zo wurin mu ba.
Rabon da gwamnati ma ce mana magana cin Rabon da gwamnati
Ba taba ba mu ba tun da muke. Kuma idan an kawo lissafi da na yi a lokacin Lokacin na yi applying 50 million, inda suka ba mu lissafi da muka yi a lokacin duk membobi, wallahi shi ne za mu bi.
taimaki 'yan kasuwar kaza.
Idan mu ba wannan kaza dama yana
Ta ji wannan koke na musamman ƙananan 'yan kasuwa a bisa umarni da aka bamu na tuntuɓar su ɓangare daban-daban a wannan kasuwa. Suna buƙatar tallafi na hannun jari da gwamnati take bawa sauran 'yan kasuwa, domin abubuwa da ake bawa manyan 'yan kasuwa baya zuwa ga ƙananan 'yan kasuwa na Najeriya. Muna da hadin sai da kaji a wannan babban kasuwa na Garki Modern Market wanda yake garin babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.